بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan safiya ta 17 ga watan Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya zo 17 ga watan uku March shekara 2025 miladiya. Yau shine ranar da Annabi alaihi salatu wassalam ya fita zuwa Gazwat Badar al-Kubra, watan yaƙin Badar. A yau ɗin nan shine muke tunawa da wannan babbar rana wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya fita fafatawa da shi da mushrikan Makka. Wannan karatu yana zuwa daga zawiyan Maulanmu Sheikh Abagoni, Allah ya ƙara mar arzikin lahira, daga garin Maiduguri, a ƙarƙashin jagorancin Halifa Ibrahim Sheikh Abagoni, Allah ya ƙara mar lafiya. Kamar yadda muka yi magana, muna tuna wannan munasaba a cikin watan azumi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita filin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita Badar a dare na uku cikin watan Ramadana. Kuma abin da zai baka mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama a kullum yana da tsari a fitansa yaƙi. Baya fita ya bar garin Madina, ko baya fita yaƙi ba tare da ya ajiye wakili a garinsa wanda zai jibanci al'amarin wanda aka bar su a gida ba. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Madina bayan ya jibanta al'amarin mutane a hannun Abdullahi ibn Umm Maktum. Abinda zai baka mamaki, mutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan yaƙin, ya fita da sahabbansa mayaka mutum 313. Mutum 313 nan da ya fita da su yaƙi, dawakai, abin da zai baka mamaki, dawakai ƙwaya biyu ne. Raƙuma su ne ba su ne suke da ɗan yawa kamar 70. Kuma mutanen nan 313 da ya fita da su, sama da 240 da wani abu duk al'ansar ne, sauran ne muhajiri. Wannan su ne mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da su. Kuma in zai fita yaƙi, akwai wanda ake danƙa mar tuta ya zama shine hamilun raya. A wannan yaƙi manzo Allah ya ba wa Mus'ab bin Umair al-Abdi, shi ya riƙe wannan tuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa wannan yaƙi na Badar a wannan lokaci. Da ya fita zuwa wannan yaƙi, an fita za a tafi Badar. Abu Sufyan shi kuma yana dawowa dama daga Sham da karabkarsu ta kasuwanci. Ya ji kuma manzo Allah ya fito, ya yi umarni an fito, sai ya sanar da mutanen Makka ga abin da ake ci. Su yi shirin fitowa, amma daga bisani sai ya canja hanyar da ake fitowa. Hanyar da yake tahowa sai ya bi wata hanya. Kuma ya sanar da su cewa ai ya kauce ma ba za su tare shi ba, balantana ma su ɓace kayan kasuwancinsu da ya taho da su. Kuma dama Badar wuri ne wanda ana yin kasuwanci duk shekara na wasu kwanuka a gurin.
Ana cin kasuwa. Babban maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Jahl sai ce a ina, ai batun ba sai mun fito ba, sai mun fito, ai za mu zo Badar mu yi biki, mu yi biki, mu dafa abinci mu ci, mu sha giya, ba abin da ba za mu yi ba a gurin. Abin da ya faɗa kenan. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba kuwa suka fito suka taho wannan guri. A taƙaice dai bayan an haɗu a filin yaƙi a wannan gurin, akwai abubuwan da aka ɗan fafata a tsakani. Wannan abubuwa da aka haɗu kafin a fara yaƙi, akwai daga cikin sahun mushrikai wanda ya fito, ga sahun manzo Allah da sahabbansa, ga sahun mushrikai, ya fito yana cika baki, waye zai tare shi, waye zai abin nan. Sayyidina Hamza wanda ya fito ɗin nan shine Al-Aswad bin Asad Al-Makhzumi. Hamza bin Abdul Muttalib ya fito ya sare shi, ya sare mar kafa, ya gangara zai fada cikin sahun musulmai. Sayyidina Hamza ya tsaya akan shi ya karasa shi. Wannan shine abu da ya faru na farko. Sannan sai su rundunar kafirai suka yi kira da a fito mubaraza. Mubaraza shine wannan ya fito ta wannan ɓangaren, wannan ya fito ta wannan ɓangaren, a fafata. Shine da suka fito daga cikin sahun mushrikai, wanda suka fito akwai Utaiba bin Rabi'a da ɗan uwansa Shaiba da kuma Ibn Walid. Sai wasu daga sahun musulmai su ma sai suka fito, sai suka musu tsaya, suka ce ba irin ku muke nema ba, muna neman irin ƴan uwanmu masu daraja irin tamu. Daga jin haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya cirewa daga sahun musulmai, ya cire Ubaida bin Hars bin Abdul Muttalib, ya sake cire Hamza bin Abdul Muttalib, ya sake cire na uku Ali bin Abi Talib. Shine fa da aka zo aka fito aka yi mubaraza, sai na Hamza ya kashe abokin karawan shi daga cikin ɓangaren kafirai, sai na Ali ma ya kashe abokin karawan shi daga cikin sahun kafirai. To sai Utba da Ubaida bin Hars su kuma da suka fafata a tsakaninsu suka yi jina-jina. Ubaida aka ɗauko shi aka kashi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kashi Ubaida bin Hars bin Abdul Muttalib. Manzo Allah ya ɗaura shi akan cinyan shi, yana mar magani, yana mar magani, yana mar magani, har manzon Allah yake mar bishara da shahada, ya cika kuma shahidi ne. To wannan shine abin da ya faru na mubaraza. Bayan haka ya faru a firin Badar, manzo sallallahu alaihi wasallam sai shiga cikin sahu na mayaka yana cewa kowa ya gyara sahu, kowa ya gyara sahu, bi qadib ala yadihi. Akwai wani itace a hannunsa kamar staff of office da ake ba wa irin sarakunan kudancin Najeriya. Shi a hannun manzo Allah yana cewa itadilu sufufakum, itadilu sufufakum, yana cewa sahabbai ku gyara sahunku, ku gyara sahunku. Sai ya ga Suwaid ya fita daga cikin sahu. Ya san yaƙi ma yana da tsari, akwai sahu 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 sahu, kowane sahu da sunansa, na dama da sunan shi, na tsakiya da sunan shi, na hagu da sunan shi. Manzo Allah yana ganin Suwaid sai da ki Suwaid a cikin shi, sai ce Suwaidu itadil sufufak, ka gyara sahunka. Suwaid buɗan bakinsa sai ya ce ya Rasulullahi, ya zaka da ke ni? Ni ban yadda ba sai na gyara, sai na rama dukana. Manzo Allah ya ce Suwaidu, abinda kace kenan? Ya ce eh. Manzon Allah ya ɗaga rigarsa ya ce Suwaidu, zo ka rama dukanka. Suwaidu yana ganin manzon Allah ya ɗaga rigarsa kawai sai ya rungumi cikin manzon Allah, sai sun ɓaci manzon Allah. Manzon Allah ce Suwaidu, ya haka? Ya ce ya Rasulullahi, dama na yi alkawari kafin na koma ga Allah sai fatar jikina ta taɓa fatar jikinka, yau kuma gashi na taɓa, dama abin da nake so kenan. Manzo Allah sai ya ce mar jikinka ya haramta ga wuta.
Abinda manzo Allah ya gaya mar kenan. Kuma bayan nan Suwaidu a yaƙin Badar yayi shahada. Ga abinda manzo Allah ya gaya mar, ga kuma shahada da yayi. Duk shahidi a kowane yaƙi da manzo Allah ya tafi ko ya tura, wanda ya shahada a gun ba a mar wanka, haka ake binne shi, dan aljanna ne. Amma shi shahidin Badar shi special shahidi ne, yana da wani special regard a gurin Allah da gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko abu ne taso a tare da sahabbai, tare da wayannan wanda suka halarci Badar, zaka ji an ce ya halarci Badar ba. To wannan shine ina masu cewa manzo Allah ba shi da alfarma. Ga Suwaidu a filin Badar ya je yaƙi, kuma ga abin da ya gaya manzon Allah, ya sumbaci cikin manzon Allah, yana son fatar sai taɓa fatar sa, taɓa fatar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko da aka fara yi. Da aka fara, sai aka fara kuma yaƙi bayan wannan abin da ya faru. Abin da zai baka mamaki, kamar yadda muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da mayaka 313, amma kafirai sun fito da mayaka kafirai 950. Kaga nan abin da zaka duba shine sun ninka musulmai kashi uku. Aka fara fafata yaƙi. Aka fara fafata yaƙi a filin Badar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana addu'a, yana cewa Allahumma anshid ala ahdika wa wa'adika. Allah ka tabbatar mana alƙawarinka da ka mana. Menene alƙawarin da ka mana na samun nasara akan kafirai in mun fita yaƙi? Ina Umar ya gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hasbuka ya Rasulullah, hasbuka ya Rasulullah, Allah ya isar maka, Allah ya isar maka ya Rasulullah. Abinda sai na Umar yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama haka, ana cikin buga yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayar Qur'ani a ci gaba da addu'a da yake cewa, yana cewa sayuhu zamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, sayuhu zamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kaiwa yana kawowa, yana kiran Allah, yana kiran Allah, yana cewa sayuhu zamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Allah, wannan taro nasu Allah ka tarwatsa su, su juya baya. Allah ka tarwatsa mana su, Allah ka juya bayan su Allah. Allah ya karɓi addu'ar manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe 70. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama 70 a cikin wayannan taron. Wasu Allah ya daura Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan kafirai a filin Badar. Kuma abin da zai baka mamaki, a cikin watan azumi, a cikin watan azumi manzon Allah ya fita ilahi kalmatillah, ɗaukaka kalmar Allah. Ana yaƙi, ana azumi aka je wannan yaƙi na Badar. Wani ma ba su san ma me suke ciki ba, ma'ana ba sa tunanin suna azumi, ba su san ma suna azumi ba, kawai suna amsa kirar Allah. Wannan mutane da Allah ya ɗaura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu, wannan kamammun da manzon Allah ya kama, abin da zai baka mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai adalci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa saboda adalci, saboda iya mulki, sai ne shawara gun sai na Abubakar sai na Umar. Yace wayannan mutanen ya za mu yi da su? Budan bakin sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ya za mu yi da su ko banda a kashe su? Mutanen da suka zage ka, mutanen da suka ce maka maƙaryaci, mutanen da suka ce maka mai tsafi, mutanen da suka cire ka a garinka, ya Rasulullahi, kawai ba su da amfani, a kashe su. Munta halkaram sallallahu alaihi wasallam sai ya juya sai kalli sai na Abubakar ya ce kai kuma me zaka ce? Sai ya ce a'a ya Rasulullahi, a bar su, a musu afuwa, ba mamaki za su amfani musulunci nan gaba, ba mamaki su bi mu su yi yawa, musulunci ya samu ƙarfi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai juya ya kalle su gaba ɗayan su, ya ce kai kayi gaskiya, ya ce kai ma kayi gaskiya, shi yasa kai a guna ina kallon ka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin su kaman annabi Nuhu, kai kuma ina ganin ka ɗaya daga cikin ya ga ɗaya daga cikin su, watan sai na Abubakar sai na Umar, kai kuma ina ganin ka a guna kaman sai na Ibrahim. Abin da ya gaya musu kenan. Manzo Allah ya ce to tunda haka ne kowa ya biya kuɗin fansa sai ya fanshi kanshi. Manzo Allah ya ce kowa ya ba da dirhami 4,000, abin da zai fanshi kansa kenan. Manzo Allah ya gaya wannan kamammu a irin adalci irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya sake faɗin wata magana. Ya ce wanda ba shi da kuɗin fansa a ba shi yara 20 ya koya musu daga cikin yaran musulmai, ya koya musu rubutu da karatu, shine fansar shi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu da zai baka mamaki a wannan guri, a cikin kamammun nan har da manyan mutane, akwai ammin manzala sallallahu alaihi wasallam Abbas, baban Ibnu Abbas, shi ma yana daga cikin wanda aka kama su. Duk da dai manzala ya ce a lokacin kai kana tare da mu mun sani Qurayshawa mushrikai ne suka tilasta ka ka fito. Abinda zai baka mamaki, daga cikin wanda aka kama habba Ikrima ibnu Abi Talib, a afwan Aqil, a afwan Ikrama ibn Abi Talib, har da shi wanda aka kama. Bayan nan abinda zai baka mamaki, a cikin wanda aka kama har da kakan Imam Shafi'i na biyar, shi ma yana daga ciki waɗanda aka kama. To anan abinda nake so mu gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Mun yi magana na farko tsakanin Suwaid, abin da ya faru da manzo Allah, yana neman alfarmar jikin manzo Allah. Manzo Allah yana da alfarma. Kai da kake ganin manzo Allah ba shi da alfarma, kai ne matsiyacin duniya da lahira. Suwaidu dai sahabin manzo Allah ne, mun ga ɗaya. To a nan gurin kuwa za mu ga wata alfarma da manzo Allah yake da ita, ita ce sanin gaibu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Amina Abbas kenan, ya ce ka biya kuɗin fansanka da na ɗan ɗan uwanka, shine Ikrima bin Abi Talib. Sai ya ce ai ni bani da kuɗi. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce Amina, lokacin da zaka fito a taho yaƙin nan, da ka fito ƙofar gida sai ka ce wa matarka Ummul Fadl, to za mu tafi yaki, amma ko ba mu dawo ba mun bar wa yara dukiya wanda ba za su shiga talauci ba. Kuma shi da matarsa kadai suka yi wannan maganar. Ya tabbatar wa manzan Allah maganarsa gaskiya ne. Kaga ɗaya kenan. Wannan menene? Shine gaibu. A na biyu, bayan manzan Allah ya koma Makka, da ya koma Madina, Wahab bin Umair, bayan yaƙin kenan, Wahab bin Umair suna zaune shi da Safwan bin Umayya akan wani dutse, suna magana akan ni Muhammadin nan ya zamu yi da shi ne. Sai Wahab bin Umair ko Umair bin Wahab ne sai ce ni na san yadda za a yi, zan tafi Madina nan jiyan kashe shi kowa ya huta. Safwan bin Umayya sai ce, yace ba dan abu biyu ba zan tafi Madina nan jiyan kashe shi kowa ya huta. Yace abu na farko shine talauci, abu na biyu shine kan da baya na marayu. Yace je ka, an ɗauki nauyin gidan naka, talaucin da kake tsoro ɗin babu, je ka. Yana shiga garin Madina sai na Umar ya gan shi. Sai na Umar sai ce mar me ya kaka? Sai ce ana zo na abuna ne. Yace munafiki ƙarya kake, wuce mu tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya sa shi gaba, suka zo fadar manzon Allah. Yace ya Rasulullahi gawa ne. Sai yau manzon Allah sallama irin ta lokacin jahiliya. Manzon Allah ya ce a ba mu san wannan ba, mu assalamu alaikum muka sani. Manzon Allah ya ce mar me yake tafe da kai? Sai ce ai gashi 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 gashi. Sai manzon Allah ya ce mar ƙarya kake yi, kun zauna kai da Safwan bin Umayya akan dutse kaza a guri kaza, Kuna magana na kace za ka zo ba dan talauci ba da bashi da ya maka yawa ana bin ka bashi, da ka zo ka kashe ni. Yace ka je za a biya maka bashin kuma za a ɗauki nauyin iyalin naka. Take yace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan menene? Gaibu. Daga shi su biyu ne, daga Safwan bin Umayya gun sai Wahab bin Umayr, su biyu ne suka yi wannan magana. Allah ya karya mar zuciyar shi, ya san ƙarya yake yi kuma ya karɓi musulunci. Ina mai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Ina kuke? To ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yayi a Badar, ya san gaibu, kuma wannan magana haka aka yi ta. To bayan nan idan muka koma baya kaɗan wajen biyan fansa da sanin adalci irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zai baka mamaki a yaƙin Badar, ga adadin sojojin shi kaɗan, adadin sojojin kafirai ya ninka nashi uku, mai 313 da mai 950, ya ci su a yaƙi, ya tarwatsa su, ya kashe na kashewa, ya kama na kamawa. Amma duk da suke kulla wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zai baka mamaki, manzon Allah bai sa shi ya ce duk a kashe sun ba kamar yadda aka ba shi shawara, ya ce a bar su kuma ya faɗi yadda za a yi a fanshe su da kuɗin da za a baya. To wani abin mamaki a cikin fansan, ana zama ana fansa, akwai wani mutum ɗansa ya tafi umara daga Madina ya je Makka. A cikin wanda manzo Allah ya kama a Badar akwai ɗan Abu Sufyan. Abu Sufyan yana ganin wannan yaron, yana ganin wannan mutumin da ya tafi umara daga Madina, kawai sai ya kama shi shi ma. Sai ce ku je ku gaya wa Muhammadu, tunda ni ma ya kama mun ɗana, ni ma na kama ɗansu. Manzo Allah sai ya murmushi, kunta halkaram sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ka ji wani hukunci da ya yanke, ya ce a biya tunda Abu Sufyan ya kama ɗanmu ya je umara, ku sake mar ɗan shi, shi ma ya sako mana ɗanmu. Ka ji adalci. Idan kana gadaran cewa a duniya ana canjin fursunan yaƙi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara canjin fursunan yaƙi. Duk wanda ya yi canjin fursunan yaƙi, manzo abun manzo Allah ya gani. Aka sako ɗan mutumin nan, sannan aka sake wa Abu Sufyan ɗansa. Kaga an yi daidai kenan. Wannan shine daidaituwa irin adalci na manzo Allah. Bayan nan sai suka manzo Allah suka ce ya Rasulullahi, Zainab yar manzo Allah lokacin ba a ta sarƙar da take ji da shi, wanda sai da Khadija uwarta ta bata kyauta ranar da aka aurar da ita, sarƙa ce mai daraja, sarƙa ce mai tarin kuɗi. Ta ce ku karɓi wannan sarƙan ku bani mijina. Sahabbai suka yi carko-carko, sai suka taso suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, ga Zainab abin da ta aiko. Sai manzo Allah ya ce musu, in kun ga dama ku karɓa ku sake mata mijinta, in kun ga dama ku mayar mata da sarƙarta ku sake, duk abin da hukunta kuka hukunta ku je ku yi. Sahabbai suka zo suka tattauna a tsakanin suka ce kai, a sake ta. Kuma aka sake ta aka bar sarƙa. A daidaita abu a gurin manzo Allah, kamar inda ya saki dan Abu Sufyan, aka saki dan mutumin nan, aka yi daidai, haka aka saki wancan, aka sauko yarsa ta dawo. Wannan fa shine manzo Allah. To abin da zai baka mamaki, a cikin makiya manzo Allah babu irin Abu Jahl. Shine wanda ya ce za su je su tashi a filin Badar, su yi kaza, su yi kaza, su yi waye. Wasu samari su kuma daga Madina da suka zo, su sun zo ne kawai don su kashe shi. Suka masa ƙofar rago, suka same shi, suka sassara shi. Da suka same shi suka sassara shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin ya faru. Abdullahi ibn Mas'ud yana tare da manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce Abdullahi ibn Mas'ud, kai ma ka je gurin yaƙin nan mana inda manzo Allah yake zaune. Ya ce ka je mana kai ma ko ka dan samu wani abu kai.
Ya ce ya Rasulullahi, inda ba ni da ƙarfin nan, saboda shi gajeren mutum ne kaman wada. Manzo Allah da ya ce je, manzo Allah yana zuwa sai ya samu Abu Jahal cikin jini. Sai ce Abu Jahal, kai ne haka? Kai shahada mana ka karɓi musuluncin jan gaya wa annabi. Sai ya ce ba na son shi, kuma ba zan so shi ba, kuma ba zan yi ba. Abdullahi bin Mas'ud sai ya samu wani makami sai ya ƙarasa Abu Jahal. Sai ya zo sai ya gaya manzo Allah abin da ya faru. Buɗan bakin manzon Allah sai ya ce inna fir'auni ashaddu min fir'auna Musa. Yace ai na san ni fir'auna na yafi, inna fir'auni ashadda min fir'auna Musa kufran. Yace ai ni na san fir'auna na yafi fir'auna Annabi Musa kafirci. To kaji wannan yadda manzo Allah abin da ya faru kenan, takaitacce daga cikin takaitaccen bayani daga cikin abin da ya faru ranar Badar, rana ita yau 17 ga watan Ramadana aka yi shi, shine yau don tunawa da wannan fafatawa na wannan babban yaƙi wanda mala'iku ma sun yi musharaka a ciki. Muka ɗan taɓa wasu sashi, lokaci ba zai ishe mu ba, za mu dakata a nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, manzo Allah da ya je wannan Badar da takalmin kafan sannan da ake ta surutu, wasu wanda ba san waye manzo Allah ba, ba san waye takalmin manzo Allah ba, takalmin da ya taka Badar, takalmin da aka yi manzo Allah ya tafi Isra'i da Miraji, ya taka fadan Allah da shi. Wasu makiya manzan Allah, irin makiya manzan Allah na farko wanda zuciyansu iri ɗaya, shine suke zagin wannan takalmi. To wanda yake zagin wannan takalmi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yake faɗan wata mummunar magana, zai mutu babu imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.